Shin kuna da labarin cewa ƙasar Nijar ta ɗebo 'yan Najeriya daga ƙasar Nijar ɗin ta dawo da su gida kusan mutum 2,000?
Ta fara wani gagarumin aikin jin kai na mayar da bakin haure 'yan Najeriya zuwa mahaifarsu. Kimanin bakin haure 2,000 'yan asalin sassan Najeriya daban-daban ne suka yada zango a yankin Tekazam da ke jihar Agadez. Waɗannan mutane sun hallara ne da fatan samun tallafi daga hukumar kula da shige da ficen bakin haure ta duniya OIM, wanda ya haɗa da taimakon komawa gida da kuma tallafin sake tsugunar da su ko kuma fara kasuwanci. Sai dai yawan bakin haure ya haifar da cikas ga rayuwar mazauna yankin Tekazam, lamarin da ya janyo korafe-korafe masu yawa, wanda ya sa hukumomin Nijar da na Najeriya tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin agaji suka yi jigilar kusan bakin haure 2,000 'yan Najeriya zuwa Kano ta hanyar jiragen sama. Yawancin waɗannan da aka maida su mata ne da yara ƙanana. Haɗin gwiwar da ba a taɓa ganin irinsa ba tsakanin hukumomin Nijar da Najeriya. Za a ci gaba da maida 'yan bakin haure zuwa garuruwansu. Ya kuke ganin wannan lamarin?
Kamar dai da kuka ji, wannan abin ya faru ne da sa hannun ƙasashen guda biyu, wato Nijar da Najeriya. Da hakan dai ta faru ne sanadiyar shi gyaran da ya ɗauko ƙasarsa na cewar fa duk wani wanda ba ɗan ƙasarsa ba sai sun mai da shi gidansu. Domin kamar na ƙasar Najeriya ne ma kamar aka girmama su, aka ebe su, aka dawo da su. To a ƙarshe wasu suna ganin cewa fa Janar Abdulrahman Tchiani wannan abin da ya yi daidai, domin haka ne zai nusar da ragowar shugabannin ƙasashe su gane cewa fa ƙasar ka ƙasar ka ce, ita ya kamata ka fara gyarawa, sannan 'yan ƙasar ka su zauna a cikin ta, ba wasu tafi wani gurin ba. To wani ɓangaren kuma suke ganin cewa kamata bai yi daidai ba gaskiya, sakamakon me? Dukan mu 'yan Afirka ne, baƙaƙen fata ne, ba buƙatar irin wannan abubuwan a tsakankani. Amma me ra'ayin ku tattare da wannan abin da ke ci gaba da faruwa? Allah ya sa mu dace.